أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan ita ce silsila ta biyu wa darasi na 19. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya Juz'u Thani, wallafar malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. Kamar yadda muka saba, a cikin kowane darasi muna ƙoƙari mu koyi harshen Larabci, muna la'akari da janibai da aka gina Larabci a kai, kamar janibin nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. A wannan darasi namu za mu ci gaba da karatu ne akan al-mansubat da kuma al-mudari'. Kamar yadda ya gabata a darussan baya, mun yi bayani sosai akan al-mansubat kuma mun yi bayani sosai akan al-mudari'. Da haka wannan ɗori ne shi ma akan darussan da suka gabata. Aljumla, ita dai jumla mun kai bayani tun a da kan cewa ta rabu gida biyu: akwai jumla ismiyya, akwai jumla fi'iliya. Jumla ismiyya ita ce wacce ta fara da ism, jumla fi'iliya ita ce wacce ta fara da fi'il. Wannan duk shi ma mun yi bayani a baya. Sannan muka ce jumla fi'iliya tana da sassa guda uku: fi'il wato aiki, da kuma fa'il wanda ya yi aiki, da kuma maf'ulu bihi wato abin da aiki ya faɗa a kansa. Muka ce fi'ili da fa'ili waɗannan biyun su ne wanda su ne suke wato ainihin asali, wanda dole sai da su za a iya samun jumla fi'iliya. Shi kuma maf'ulun bihi ba lalle ba dole ba ne ya zamanto ya zo a cikin jumla. Sannan muka yi bayani a kan cewa shi to fi'ilin da muka ce shi ne yake zuwa a farko a jumla fi'iliya, in ma dai ya zama madi wato wanda ya wuce, wato bayani ne akan aiki wanda ya wuce, ko mudari'i, aiki wanda ake yi yanzu ko wanda za a yi nan gaba, ko kuma amr, aiki wato siga ta aiki na wato ta ainihin ba da umarni, wato a ce wa mutum yi abu kaza. Wannan su ne sigogi guda uku na fi'ili, wanda shi ma duk mun yi bayani a baya. Sai almabni wal mu'rabu min al af'al, wanda duka wannan mun yi bayani sosai a baya, kawai muna maimaitawa ne saboda ɗalibai ya zamanto abin ya shiga cikin ƙwaƙwalensu, ya zauna yadda zai zamanto har sun saba da shi, ba za su ringa furta kalmomin ba ko kuma wato jumlolin cikin kuskure. Shi yasa muke maimaitawa. Kamar dai yadda muka sani, almadi imma yakan kasance shi mabniyun ne da'imun, ko da yaushe shi mabni ne, a gine yake. Imma dai ya zamanto a gine bidamma, ko dai ya zama a gine, ko kuma ya zama a gine alal sukun, ko kuma ya zama a gine alal fatah. Idan ya zama muka ce a gine akan damma, to wannan yana kasantuwa ne idan wato wawul jama'a ɗin nan ta wato ainihin gamu da shi. Idan kuma ya zamanto akan sukun, to abin da ya sa hakan, to ta'ul fa'il ce ta haɗu da wato ainihin fi'ilin. Kaga nan daharajtu, daharajti, wannan daharajtu, daharajti, daharajta, kaga ta'ul fa'il ce sai ta haɗu da wato ainihin fi'ili na daharaja, sai ta mayar da jim ɗin ta ƙarshe maimakon fatahar daharaja sai ta zama ta daharajti, daharajtu. Au nunun niswa, ko kuma nuni ta niswa ta mata, kamar misali akalna, la'ibna, la'ibna. Idan da maza ne la'ibu, idan ni kaɗai ne la'ibtu, idan Kamar shi ma a can idan mutum biyu ne, la'iba. Aw nunul fa'ilain, ko nuni ta masu aiki guda biyu, su masu aiki guda biyu, mu biyu masu magana, akalna, la'ibna, mun yi wasa, wato fa'ilain, fa'ilin ba fa'ilain ba, fa'ilin wato ma'aikata da dama. Akalna jam'i na fa'il, kaga almutakallim aljam. Mabni alal fatah kuma yakan kasance ne idan ittasalat bihi, idza lam yattasil bihi shay'un, idan ba abin da ya wato gamu da shi, to zai kasance akan asali, wato fatha. Fatha ita ce asali ta madi, fatha ita ce asali ta madi. To idan duk ba abin da ya shafe shi, ya kasance akan fatha. Shi kuma mudari'i asalin shi damma, damma rufa, rufa ita ce asalin shi. To idan ya kasance menene kenan zai fitar da shi daga asali? Imma ya kasance mansubi ko majzumi. Yakan zama mansubi ne idan ya zamanto ɗaya daga cikin wato hurufin nasab ko adawatin nasab sun gabace shi. Misali na adawatin nasab, an muka ce ita ce Ummul bab, sai lan, izan, kai, lamu ta'lil, hatta, fa'u sababiyya, wawul ma'iyya, lamul juhud, au allati bi ma'ana illa. Waɗannan su ne idan suka zamanto sun shiga fi'ili mudari'i suna sa ya zamanto mu'rabun ne amma mansub. Amma shi ma majzum shi ma kamar haka ne, amma ga kaga waɗannan su ne al'adawatul jazam wanda suke ainihin ɗaure fi'ili mudari'i. To mun ce asalin shi mu'rabi ne, kuma mu'rabi marfu'i, wannan shine asali, imma yakun marfu'un bid-damma ko kuma bil alif ko kuma wannan kaga na wawul jama'a, amma duka waɗannan dai rufa ne, sai dai ka ce bai zamanto mai damma ba a nan sabida thiqal ko at-ta'azzur. At-ta'azzur shi ya hana shi zama marfu' a nan, nan kuma li'annahu ga wawul jama'a, kaga li'annahu min af'alil khamsa, wannan kenan. In ma kuma ya kasance mabni, wannan shi kuma in ya kasance fi'ili mudari'i ya zamanto mabni, shine kaɗai wanda ya zamanto yana da mu'rabi yana da mabni, amma da madi da amr kowannensu su biyun nan mabniyun ne da'im, kowanne asalin shi ginanne ne, shi ba shi da mu'rabi, ba a mai i'rabi. Iya mudari'i ake wa i'rabi, shi kuma i'rabin muka ce idan ya zamanto wato adawatin nasab ko adawatul jazm sun gabaci wannan fi'ili. Mabniyun imma yubna ala sukun aw imma yubna ala al-fatahi, ko a mai gini akan sukun ko a gina shi akan fatha. To yaushe ne za a gina shi akan sukun? Idan tasalat bihi nunun niswa, kamar wato shi ma kamar fi'ili almadi, idan nunin niswa ta gabace shi, ta wato ainihin ta ɗoru da shi, to wannan ana mai wato jazma. Haka zalika akan mai fatha idan nunun taukid al-mubashara ta ainihin gabata da shi, ta wato ɗoru da shi. Sai al'amr. Al'amr shi muka ce yubna ala sukun idza kana al-fi'lu sahihan wa lam yattasil bihi shay'un illa nunun niswa. Akan gina shi shi ma idan ya kasance fi'ili ne ingantacce. Mun yi bayanin fi'ili ingantacce da fi'ili naƙisi, duk mun yi bayani. Idan ya kasance wato fi'ili ne ingantacce, babu kuma abin da ya haɗu da shi na nunun niswa, nunun niswa ba ta haɗu da shi ba, so za a gina shi akan sukun. Wa yubna ala al-fathi idza ittasalat bihi nunut tawkid, akan gina shi akan fatha idan wato nunut tawkid ta haɗu da shi. Ad'imna, ad'imna al-faqir. Wa yubna ala hazfi nun idza kana mudari'uhu min al-af'al al-khamsa, akan gina shi akan goge nuni idan mudari'insa ya kasance ɗaya daga cikin af'alil khamsa. Misali hafizu, kaga ai hafizuna ne ala waza'i fa'ilun. Qulu, faqula lahu qawlan layyinan, ai faqulu, kaga banda fa ɗin nan ta zo da zai zama qulu, qulu, kaga akwai waw, yaquluna, yaquluna.
Taquluna, kaga ɗaya daga cikin al-af'alul khamsa. Wa yubna ala hazfi harfil illa, wannan kaga shine ɗaya daga cikin idan wato ainihin fi'ilin ya zamanto mu'tallul akhir, wato ghairu sahih, kamar su yas'a, yaqdi, faqdi ma anta qad. Kaga ai asali iqdi akwai ya, to amma da ya zamanto wannan ainihin fi'ili ne kuma mu'tallal akhir, sai ya zama faqdi sabida zuwan fa, faqdi ma anta qad. Iqdi ya alqadi da babu fa ɗin, amma da fa ta zo sai ya zama faqdi ma anta qad. To za mu shiga cikin darasi kai tsaye. Wannan duka gabatarwa ce wacce ɗalibai sun riga sun santa, sai dai kawai ƙarin bayani kamar yadda muka ce don abin ya zamanto ya tabbata a cikin ƙwaƙwalen ɗalibai. Darasi na 19, addarsu tasi'a ashar. Amrun arju an tashtariya li hadha alkitab min alhind indama tadhhab ila hunak. Amr yake cewa ina fata an tashtariya, kaga an tazo tashtariya, tashtari kaga wannan fi'ili mudari, amma da an tazo sai ya zama mai fataha. An tashtariya li hadha alkitaba min alhindi indama tazhabu ila hunak. Ina fatan ka siya min wannan littafi idan daga Indiya idan ka je can fi utlatis saif, a hutun bazara, summer vacation. Innahu bil lughati al-urdiyya, shi littafin da yaren Urdu ne. Wa ma wajadtu fil maktabati huna, ce ban same shi a cikin wato labirari ɗin da suke a nan ba. Labirari shine inda ake ajiye littattafai sabida karatu da amfanin al'umma. Ayyub ana asif, ya ce to ina dai baka haƙuri, ina mai baka haƙuri, inni lan azhaba ila al-hindi fil utlati sayf, ni ba zan je Indiya ba a hutun bazara. Wannan lan azhaba, kaga lan min adawatin nasab da ta shiga cikin me fi'ili mudari'i azhab, azhabu ila masjid, amma da lan ta zo sai ka ce me lan azhaba ila suqi. Yace lan azhaba ila al-hindi fi utlati sayf, ce ba zan je in Indiya ba a hutun bazara. Uridu an azhaba ila Baghdad li azura khali alladhi ya'malu fi sifarati al-hindi hunak. Ce ina so na je Baghdad domin na ziyarci baffana ko kawu. Kawu, khal shine ɗan uwa, wa ko ƙani na uwa, na haka kawu kenan ko kawu. Ya ce zan je na ziyarci kawuna da yake aiki a embassy na Indiya a can. Kamar yadda na ce embassy shine inda wato ainihin baƙi na wata ƙasa suke zuwa su kafa ainihin a kafa musu ofishi domin biyan buƙatun 'yan ƙasarsu da suke a wannan ƙasa. Amrun wa ikhwatuk ala yadhhabuna ila al-hind, ya ce 'yan uwanka su fa ba za su je Indiya ba. Maza ikhwa jam'i ne na akh, ɗan uwa. Na'am, inji Ayyub, ya ce na'am, hum aidan la yadhhabu hadha al'am, su ma ba za su je ba wannan shekara. Yuriduna an yabqaw, kaga yabquna asali yabquna, amma da an ta shiga sai aka yi hasfin nun aka cire ta. Ay yabquna bil madinati al munawwara liyahfazu al qur'an al karim, suna so su zamanto a cikin wato ainihin su zaman su a Madina saboda su haddace Alƙur'ani mai girma. Nan ma kaga yahfazuna, amma da ya zamanto lam ta shiga sai ya zamanto lamul illa sai ta zamanto liyahfazu, aka cire wannan nuni ɗin. Liyahfazu alqur'an alkarim, alqur'an alkarim shine maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi alfatha. Amrun wa akhawatuk, akhawatuk jam'i na ukht, jam'i ne na ukht, ‘yan uwanka mata fa. Ayyub hunna aidan lan yadhhabna ila al-hindi fi hadhihi al-utla, ya ce su ma ba za su je Indiya ba wannan hutun. Lan yadhhabna, kaga yadhhabuna maza, yadhhabna a nan da kace lan yadhhabna saboda shigar lan sai aka samu aka ɗore shi akan nuni.
Kamar yadda muka faɗa, zai zama majzum. Lan yadhhabna ila al-hindi fi hadhihi al-utla. Kaga nun ta zama mai fataha, to kamar yadda muka sani ita ba za a canja ta ba, kaga za ta yi zamanta ne baqiyatun alal fathi, sabida dama wannan lan kaga min adawatin nasab, kuma asalin wato ainihin fi'ilin yazhabna na mata jam'in sun tafi shine ma akan fataha yake, don haka ba canji, sai ka ce lan yazhabna. Yuridna ay yazhabna, kaga na ai asalin kalmar yuridna ne, jam'i ne na mata, wato ainihin fi'ili yaf'alna kenan, ala wazn yaf'alna. Yuridna ay yazhabna, kaga yazhabna an yazhabna ba canji, ila Makka awwalan liya'tamirna, suna so su je Makka farko su umra, su yi umra. Wa yabqaina duka na lamul illa to lamu ta'lil, ga illar da yasa za su je Makka, illar shine saboda su yi umra. Wa yabqaina hunaka shahran inda khalatina, su zauna a can gwargwadon wata a wurin wato gwaggon khala, muka ce ‘yar uwar uwa, yarta ko ƙanwarta. Thumma sayadhhabna ila Riyad li ziyarati ammina, sannan za su je Riyad saboda su ziyarci baffanmu, baffa wa ko ƙani na uba, alladhi ya'malu fi ahadi al-masarif hunak, wanda yake aiki a ɗaya daga cikin bankuna, banki inda ake ajiye kuɗi a can. Amrun ata'rifu ahadan min at-tullab al-hunud yadhhabu ila al-hindi fi hadhihi al-utla? Yace to ka san wani daga cikin ɗaliban Indiya, wato hunud jam'i na Hindi, ɗaliban 'yan Indiya wanda zai je Indiya a wannan hutun? Sami'tu anna taliban, kaga anna taliban ismu anna, hindiyan sifa. Sami'tu anna taliban hindiyan ismuhu Khalidun kabar sayadhhabu ila al-hindi qariban. Ce na ji an ce akwai wani ɗalibi ɗan Indiya mai suna Khalid da zai je Indiya nan ba da jimawa ba, nan kusa. Ayyub: na'am, ana a'rifuhu. Yace eh, na san shi. Huwa sayazhabu fil usbu'il muqbil, zai je ne a sati mai zuwa. Walakinahu lan yarji'a, sai dai shi ba zai dawo ba. Lan yarji'a, ba zai dawo ba. Amru: lima? Yace me yasa? Ayyub: li'annahu maridun wa sayabqa fil hindi lil ilaj. Yace saboda ba shi da lafiya kuma zai zauna ne a Indiya don neman magani. Al ilaj, neman magani. A ta'rifu Ja'faran? Ka san Ja'far? Amrun: na'am, a'rifuhu. Yace eh, na san shi. Lakinnahu min Pakistan, sai dai shi daga Pakistan yake, ai ba dan Indiya ba ne, dan Pakistan ne. Ayyub: yumkinuhu an yashtari hadha alkitaba min Pakistan. Yace ai zai iya siya ma wannan littafi daga Pakistan. Fa innal kutubal urdiyya, sabida mai littattafai na Urdu, mawjudatun fil Hindi wa Pakistan, ana samun sa a Indiya da Pakistan. Amrun, Amr ya ce ashkuruka ya Ayyub, jazakallahu khairan. Ya ce na gode maka ya Ayyub, Allah ya saka maka da alheri. Sa'azhabu ilaihi al'an, bara yanzu zan je wurinsa. Sa'azhabu kaga mudari'i ne, amma saboda zuwan sin shine yake nuna cewa abu ne wanda za a yi nan gaba, ba wai yanzu ba. Azhabu, ina tafe. Sa'azhabu, zan tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Ayyub: wa alaikum assalam, fi amanillah, wato a tafi cikin amincin Allah. To alhamdulillah, za mu je wato hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shin ko kun san za ku iya samun ilimi a kyauta a cikin sauƙi a kan yanar gizo? Khairu Umma Academy wata manhaja ce da aka samar da ita a yanar gizo don ilmantar da al'umma a kyauta cikin sauƙi a duk kuma inda suke. Kaɗan daga cikin abubuwan da ɗan uwa zai iya amfanuwa da su su ne kamar haka: koyon harshen Larabci a Hausance, koyon lissafi a Hausance, samun wayewa game da lafiyar mata da yara, da dai sauransu. Daɗi da haka, Khairu Umma tana ba da shaidar karatu a ɗan ƙaramin farashi ga duk mai son gabatar da ita a wani guri. Wannan kuma dama ce ga mata a gidajensu da ma'aikata da masu rauni da duk wanda neman ilimi ya yi musu wuya. Me kuke jira? A hanzarta a yi rijista a www.khairuumma.com don samun wannan fa'ida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya.
تمارين. أجب عن الأسئلة الآتية. أين يريد أيوب أن يذهب في عطلة الصيف؟ أين يعمل خاله؟ لماذا يريد إخوته أن يبقوا بالمدينة المنورة؟ لماذا تريد أخواته أن يذهبن إلى مكة؟ لزيارة من يذهبن إلى الرياض؟ Sai a amsa waɗannan tambayoyi. Ta biyu, صحح ما يلي. يريد عمرو أن يشتري كتابا فرنسيا من الهند. جعفر من الهند. لن يرجع خالد لأنه يريد أن يدرس الطب. Ta uku, أجب عن الأسئلة الآتية بالنفي مستعملا لن. Ka ce amsa waɗannan tambayoyi ana amfani da wato korewa, annafi korewa, ai amfani da lan. Kamar yadda muka sani, lan harafi ne daga cikin harafan korewa kamar la da lan, mun yi bayani su ma a baya. Atazhabu ila baladika fi utlati sayf? Sai ka ce me? Lan azhaba, lan azhaba ila baladi fi utlati sayf. Atazhabuna ila al-mal'abi hadha al-masa ya ikhwan? Sai ka ce lan nadhhabu, nadhhabu, lan nazhabu, lan nazhabu, ko lan yadhhabu ila al-mal'abi hadha al-masa'i. Amma tunda mu ake tambaya, sai ka ce lan nadhhabu ila al-mal'abi hadha al-masa. Ayadhhabu zumala'uka ila al-muthafi ghadan ya Ali? Ce ‘yan ajinku za su je wato museum, gidan tarihi, gobe ya kai Ali? Shi ma wannan sai ka ce lan yazhabu, shi kuma wannan lan yadhhabu. Can lan nadhhabu, lan kuma lan yadhhabu. Atal'abuna kurratal qadami hadha al-masa ya ikhwan? Lan nal'abu, lan nal'ab, lan nal'abu kurratal qadam. Ayarji'u al-mudiru min Jidda ghadan ya ustad? Lan yarji'a, lan yarji'a. Nan nace lan nal'abu, lan nal'aba, lan nal'aba kurratal qadam, lan nadhhaba ila al-mal'abi. Tunda ai kaga wannan ba kamar yazhabu ko tazhabu da bambanci. Lan nazhaba ila al-mal'abi, sai a gyara, na ɗan yi kuskure. Ta'ammal adawatin nafi al-atiya, ka ce ai la'akari da wannan adawatin da suke korewa masu tafe. Zahabtu ila suqi amsan, ma zahabtu ila suqi ams. Azhabu ila suqi kulla yawm, la azhabu ila suqi kulla yawm. Sa'azhabu ila suqi gadan, lan azhaba ila suqi gadan. Waɗannan guda uku, ma, la da lan, su ne adawatun nafi. Ma ana yin amfani ne da ita akan abin da ya wuce, madi, abin da ya wuce. La shi kuma almudari ko ka ce hadir, abin da yake afkuwa yanzu da gobe, mudari. Shi kuma lan mustaqbil, abin da zai zo nan gaba, ba a amfani da ita akan abin da ya wuce ko abin da ake yi yanzu, sai dai abin da zai zo mustaqbal, abin da zai zo nan gaba. Za ka ce ba za ka taɓa cewa ma azhabu ila suqi gadan. Kaga ma azhabu ila suqi gadan, wannan kuskure ne. Sai dai ka ce ma zahabtu ila suqi ams, jiya. Amma ka ce ma azhabu ila suqi gadan, ka yi kuskure. Ko ka ce la azhabu ila suqi ams, a'a, wannan ma kuskure ne. Sai dai ka ce la azhabu ila suqi al-yawm, yau ba zan je ba. Kulla yawm. Lan azhaba ila suqi gadan, wannan kaga mustaqbil, gadan, abin da zai zo mustaqbal nan gaba, sai ka ce lan. Sai a kiyaye waɗannan uku, a faɗa da amfani da kowacce a inda ya kamata. Iqra al-amsilata al-atiya, aka ce a karanta waɗannan misalai masu tafe. Lan adhhaba ila qaryati fi utlati as-sayf hadha al-am. Inni mut'abun jiddan falan akhrija min al-bayt al-yawm. Falan akhruja min al-bayt al-yawm, ba zan fita daga gida ba yau. Lan atruka as-salata abadan, ya ce ba zan taɓa barin sallah ba har abada. Qala al-mudarris lan asmaha lakum bid-dukhuli ba'da bad'i ad-darsi fil mustaqbal, ya ce nan gaba, ya ce ba zan taɓa barin ku ba. Wannan kaga asmaha Ai ba zan yarje muku ba, ba zan yafe muku ba, ba zan bar ku ba. Duk wannan yana nufin dai ba zan ba ku dama ba, ba zan ba ku damar shigowa ba bayan fara darasi nan gaba. Fil mustaqbal, mustaqbal nan gaba. Lan ahlika lihiyati abadan, ya ce ba zan taɓa aske gemu na ba har abada. Lan ahliqa, kaga ahliqa. Lan yarji abi min Makkata qabla Ramadan, ya ce babana ba zai dawo daga Makka ba kafin Ramadan, kafin zuwan Ramadan ba zai dawo ba. Kaga abu ne dai mustaqbal. Lan nashraba al-khamra abadan. قال اليهود لموسى عليه السلام: يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Wato ya kai Musa, ba za mu yi haƙuri akan ɗa'ami guda ɗaya ba, akan nau'in abinci guda ɗaya. Da Allah yana so ka musu manna wa salwa, sai suke ganin su fa sun ƙosa, ya za a kullum a ce daga manni sai kuma salwa za a yi ta ci. Shine suka ce su ba za su yi haƙuri ba, a canja musu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لبس الحرير في الدنيا فلن يلبسه في الآخرة. Wanda ya saka tufa ta hariri, alharir wato ainihin wannan tufa ce mai tsada da Turanci suna ce mai silk, mu kuma da Hausa muna ce mai alhariri. Tufa ce wacce ake samowa daga kashin wata wato ainihin tsutsa. Wannan tsutsa in ta yi kashi ko ƙwaro shine ake wato fitar da wannan alharir, silkworm da Turanci ita ce sunan tsutsar, ban san sunanta ba da Hausa. Ita wannan kashinta ne yake fitar da wannan wato zare da ake haɗa wannan tufa ta alhariri. Zare ne mai laushi mai kuma daɗin sawa a jiki. To sabida sa wato lokacin ana sa shi ne don yin fariya, a lokacin duk wanda ya sa alhariri har yanzu ma to tufa ce ta wato fariya, in dai na asalin ne ba wai wanda aka haɗa a kamfani ba. Wannan tufa ce ta alfarma, ta ƙasaita, ta nuna isa. So duk wanda ya sa ta a duniya ba zai sa ta a lahira ba. Rawahul Bukhari. Adkhil lan ala al-af'al al-atiya wadbit akhiraha. Aka ce ka shigar da lan a waɗannan af'al da suke tafe, ka kuma lura da ƙarshen ta. Ya khuruju, sai ka ce lan yakhruja, taktubin, lan taktubu, yashrabun, lan yashrabu, yagsilna. Wannan na mata ne, don haka dai lan yagsilna za ka bar shi yanda yake ne, nunin niswa. Adkhulu, lan adkhula, taftahna. Wannan nace mai lan taktubi, za ka cire nuni sabida min af'alil khamsa. Taftahna, wannan za ka bar shi yanda yake, lan taftah, lan taftahna, lan taftahna, ba za ka canja ba saboda jam'i ne na mata. Ta'kulina, kaga wannan ala wazn taf'alina min af'alil khamsa, sai ka ce me lan ta'kuli, za ka cire nuni, hazfun nun. Tajlisu, lan tajlisa. Alkalimatul jadida, asif, wato za kana amfani da wannan kalma ne idan kana so ka ba da haƙuri. Ana asif, ina mai ba da haƙuri, ka yi haƙuri. Sifara muka ce embassy, wato ainihin ofishi na baƙi da ake ajiye musu 'yan wata ƙasa domin gabatar da kuma tafiyar da lamuran 'yan ƙasar a wannan sabuwar ƙasa. Am shekara, a'awam jam'i na shekara, shekaru. Hindi ɗan Indiya ko Ba'indiye, Hunud wato jam'i. Khamr da abin da yake rufe hankali shine khamr, amma an fi amfani, an fi sakin kalma akan giya, jam'i kuma khumur. Mawjud samamme, abin da yake samamme. Ana mawjud, eh ina nan. Mut'ab, ana mut'abun, wato ni na gaji. Mut'ab wato shi ma gajiya kenan. At-ta'ib gajiya, mut'ab wanda ya gaji, mut'ab. Ana mut'ab, ni na gaji. Harir muka ce shine alhariri. Ad-dunya duniya, al-akhirah wato ranar lahira ko kuma abin da yake ƙarshe. Mustaqbal abin da yake zuwa nan gaba. Bada farko, fari, farawa aji, bada'ud dars farkon aji, farawa aji. Ahad ɗaya tilo, guda ɗaya. Ahadun ba zan bar ɗaya daga cikin ku ba. Lan asmaha li ahadin, ba zan bar ɗaya ba. Abadan har abada. Labisa ya saka, man labisa alharira. Sabara ya yi haƙuri, yasbiru yana haƙuri. Taraka ya bari, yatruku yana bari. I'tamara ya yi umara, ya'tamir yana umara. Umratun ita ce umra. To mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure Allah ya gafarta min. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.